اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mutanen duniya, mune kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing ta yadda ka sake sabon karatu zai zo zuwa gare ka kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci na ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 24 ga watan 5, hijira daga Maka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallama 1445, wacce daidai da wato a yau Alhamis. Yau za mu ci gaba da karatunmu na ɓangaren abin da ya shafi manzila. Insha Allah za mu ɗora kamar inda muka tsaya. Kamar inda kowa ya sani, a baya mun kawo su, mun kawo ya suke, ya ake gane su, a me ake amfani da su, tunda wannan tafiya ce ta wata. Akwai tafiyar rana, amma aikin da muke karatun a kansa shine tafiyar wata, tafiyar da wata yake yi, wata da yake shiga. Wata yana kwana ɗaiɗai a cikin kowace manzila. In ya shiga yau zai fita, aƙalla yana awa 24, wani 23, haka dai, wani kuma 24 da 'yan mintuna, amma dai kusan kwana ɗaya ɗaya yake dai, sai ya fice daga cikin manzila ya shiga cikin wata manzilar. To wannan shine yake nuna mana abubuwan da yake faruwa na yau da kullum a cikin bisa kaddarawa Allah. A yau akwai wasu manziloli da za mu kawo. Dama mun ce za mu fara kawo ya suke kuma yaya za a ringa aiki da su, a wato manzila kenan, yaya za a ringa aiki da su, wanne aiki suke yi, in wata ya shiga cikin wa'annan manzila ne ake so a ringa yin kaza, domin komai Allah ya tare a cikin wa'annan manzila. Insha Allah wannan yake da zurfin karatu a cikin ilimin falaki ya san da haka. A karatun manzila yana ɗaya daga cikin karatu da yake mai ban mamaki wajen yin abubuwa a ɗan ƙanƙanin lokaci. Za ga insha Allah Allah ya biya buƙata cikin yadda Allah. Abubuwan da zai faru da kai da komai da komai duka yana tare da manzila in Allah yarda. To kamar yadda muka faɗa, wayannan dai su ne manziloli guda 28. Sun fara daga Nuduha, Buɗayin, Surayya, Ɗabaran, Haƙa'a, Hana'a, Zira'a, Nasara, Ɗarfa, Jabha, Harsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Gufuru, Zabanan, Ikilil da Kalba, Shaula, Nu'a'in, Bulda, Sa'adu Zabiha, Sa'adu Bula'a, Sa'adu Sa'uda, Sa'adu Ukubiya, Faru Muqaddam, Faru Mu'akar da kuma Baɗinul Hut. Wayannan su ne manziloli guda 28 wannan Allah yake faɗa, yake cewa wal qamar qaddarnahu manazila tabarakal ladhi huwa alladhi ja'ala fi sama'i tabarakal ladhi. To ga ta nan dai a Qur'ani Allah yana faɗa, huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, ya ce wa qaddarahu, ya ce manazila. To wayannan su ne manazil da Allah yake faɗa a cikin Alqur'ani mai girma. Dan haka wayannan manziloli a cikin su akwai guda takwas ko tara. Eh, akwai guda takwas wanda muka ware a ciki. Guda takwas ɗin nan ba su da alheri kwata-kwata wajen aikata wani kyakkyawan abu, ba su da alheri wajen aikata wani alheri, wani abu da ake so a fara mai kyau, ko jalabi haka, ko kuma neman aure, ko ɗaura aure, ko kuma zuwa wajen sarki, ko kuma neman soyayya, ko kuma menene haka. Insha Allah wayannan ba su da kyau kwata-kwata wajen wannan. In aka yi, za a ga ba a samu wannan abin inda ake so ba. A cikinsu akwai nuduha. Ita manzilar nuduha ita ce ta farko, kuma ba ta da kyau wajen aikata wani alheri da ake so a fara. An fi so abin da ake ciki yaƙi, ana yawan in kuka kai hari a ciki ana yawan samun nasara a cikin yaƙi, ko kuma abin da ya shafi zubar da jini, ko kuma abin da ya shafi galaba, wato abin da ya shafi kamar takurawa wani ya yi wani abu, to ana samu a cikin nuduha. Daga nuduha ita ce ta farko, daga nan sai ta huɗu, ita ce ɗabaran. Ita ce ɗabaran. Wa'annan guda biyu, da ta farko da ta ɗaya da ta huɗu, kwarkwata wa'annan manzila ba su da alheri wajen yin aure, ko kuma wajen ma'ana a sa ranar aure kenan, ranar ta dace da wannan da aka binkita sai a ga ranar ɗabaran take aiki ko kuma ranar nuduha take aiki. To gaskiya ba su da alheri wajen wannan abun. Komai zai iya faruwa wajen wannan abun. Da abin da aka kulla Mafi yawanci ba a cika, baya iya yiwuwa a irin wannan lokacin. Ko da an sa ma ranar, za a ga zai wahala a auren. Ko da an zauna, misali a ce yau ranar da ɗabaran take aiki, sai aka zauna za a tattauna wata mafita, me za a ciyo gaba, me za a yi gaba, za a ga wannan abin za a tahi ba a samu maslaha ba. Eh, duk abin da ga an zauna kaga ba a samu maslaha ba a ciki, da ƙarshe abin ya watse, mafi yawanci a wannan manzila aka sa auren, wato wannan abin kenan. Sannan akwai ta shida, ita ce hana'a. Ita wannan hana'a, wato ita ma ba a yin aure a cikinta. Sannan ita hana'a ba a yin shuka, shuka ta bishiya ko kuma wani tsiro ko kuma wani abu da za a dasa domin a samu ci gaba, to lallai ba a yi wato a cikin hana'a. Sannan kuma a kamar sabon kaya, ita ma hana'a ba a so a sa sabon kaya a ciki. Misali kamar da muka faɗa, duk abin da ya kasance akwai abin da za a ga riga, idan mutum ya sa riga za a ga ta mai kyau, ko kuma in wani ya hau wani mashin za a ga ya mai kyau mashin ɗin, ko kuma mutum ya hau wata mota za a ga mota ta mai kyau, ko kuma mutum ya sa wata hula za a ga hula ta mai kyau. Amma da za a ga hula akan wani, ko kuma kaga kayan a jikin wani, ko kuma kaga mashin ɗin a jikin wani, za a ga wannan mashin ɗin kwatkwata bai mai kyau ba. To shi kuma wancan ya fi mai kyau. To wancan wanda bai mai kyau ba, to a irin wa'annan manzilar aka sa. In ka sai mashin kaga yana yi maka gyara, ko mota kaga tana yawan yi maka gyara, in ka bibiya insha Allah a irin wannan manzilar ne hana'a. Haka duk abin da ka siya ko kuma ka fara shi kaga abin yana baka matsala, to a irin wayannan manzilar ne hana'a. Bishiya ko shuka ko ma me in ka dasa ko wani abu, za a ga abun baya kyau, kwatkwata ba zai kyau ba, ba zai albarka ba. To mafi yawanci in ka bibiya za a ga irin wayannan manzilar ne akwai hana'a. Ita ma tana ɗaya daga ciki, wannan ta shida kenan. Akwai ta ɗaya, akwai ta huɗu, sannan akwai ta shida, hana'a. Sannan sai akwai ɗarfa. Akwai ɗarfa. Eh, ita ɗarfa ita ce ta tara, ɗarfa kenan. Ita ma ɗarha, wato ita ma ɗarfa, ita ma haka take. Ita kuma ɗarfa wato tana magana akan rashin soyayya. Ɗarfa tana magana akan rashin soyayya. Ba idan kana so wani sarki ya soka, ko kuma wani gwamna ya soka, ko kuma kake so ka samu wani abu a wajen gwamna, kake so kai wani abu ka je ka samu ƙabuli da neman shiga wajen wani, to gaskiya kar ka yadda ka je a cikin ranar da ɗarfa take aiki. Ɗarfa take aiki, in dai a ranar ne, to gaskiya ko me za ka ga ba a cika samun wannan abun ba. Abun nema, samun abun nema ba a yi a wannan matsalar ta ɗarfa. Ko kuma abin da ya shafi kamar soyayya. Ɗarfa, wannan manzilar ta ɗarfa, wannan manzilar ka gwada, daga yau ka gwada. Wannan manzilar ta ɗarfa ko soyayya, wannan manzilar ko soyayya kake nema wajen budurwa, idan ka fara zuwa wajenta a ranar da ɗarfa take aiki, ba za ka taɓa samun soyayya ba. Iya tsara zancenka, iya tsara, iya zancenka. Idan ka tinkari budurwa, sabuwar budurwa wacce kake so, kana son ka ganta a layi, sai ka fare mata magana ranar da wannan manzilar take aiki, gaskiya ba za ka taɓa samun soyayyarta ba. Ko menene, in dai fara soyayya ne, neman shiga ne wajen wani, to idan ɗarfa ce a ranar, kar ma ka fara, domin ba za ka samu wannan abun ba. In ko ka samu, ba zai taɓa zama maka alheri, kai ba ma za ka samu ba. Ɗarfa, ranar da ɗarfa take aiki, to idan ka shiga wajen mai mulki, ba za ka samu abin da kake so ba. A ranar da ɗarfa take aiki, in ka je wajen sarki, ba za ka samu abin da kake so ba. In ka je wajen budurwa, ba za ta karɓi soyayyarka ba a ranar da ɗarfa take aiki. Wannan manzilar ta tara ita ce nan ɗarfa, ita ma tana da wannan. Sannan sai akwai ikilil. Wannan ikilil ita ce ta 17. Ita ma na farko akwai nuɗuha, ta biyu akwai ɗabaran, ta uku akwai hana'a, mun faɗa, ta biyar, wato ta huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗarfa. Ɗarfa ta tara ita ce, ita ma mun faɗa mun ce ba za a je ba. Sannan sai akwai ikilil. Ikilil ita ma ba a zuwa wajen sarki a wajen ikilil. Dira da ikilil ta shiga, ba a zuwa wajen neman wani abu. Ana yin aikin sharri ne a ciki, yaƙi da rashin kyan tafiya. Idan ana so a cimma galaba a wajen yaƙi, ita wannan tana magana akan juyar da raddi, kau da raddi. Idan za a yi wani abu na rinjaye ko kuma za a samu, ana so a samu galaba, to ita kuma tana magana akan kamar abin a taku, ita ma tana magana akan takurawa mutum wani abu. Ana so a kotu za a yi shari'a, za a yi shari'a a ranar da ikilil take aiki, sai alƙali zai yanke hukunci a wani rana. To za a ga wani ranar ba za ta yi wa mafi yawanci ba a cika yanke hukuncin da yake mai kyau a wannan ranar ba. Alƙalin ko da ya zauna ba a cika yanke hukunci mai kyau a wani ranar da ikilil take aiki ba. Sannan idan tafiya za ka yi, tafiya sai ta taso ka, za ka yi ta a cikin ikilil, to za a ga nan ma akwai matsala a ciki. Ba a son a yi wata doguwar tafiya, misali daga jiha zuwa jiha ko wata doguwar tafiya mai nisa, ba a son a cika yi ranar da ikilil take aiki. Ranar da ikilil take aiki ba a son a cika yi a wannan rana. Amma idan ya kasance tafiya ce, ita akwai sadaka. Idan ya kasance tafiya ce, lallai tafiya ta kasance babu inda za a yi, to akan sami lubban zakar turare da kuma ainihin a mi'atu sa'ila, sai a hayaki da shi. To in Allah da in dai tafiya ne, za a je lafiya a da lafiya Allah da an yi sadaka kenan a wani rana kenan. Amma idan ya kasance kamar wani abu ne haka na takurawa wani aiki, mummunan aiki, ko kuma za ka yi ibdal sihir, warware sihiri a jikinka, ko kuma za ka sha wani magani da zai maka magani na dafa'i, to ana so a yi aiki a ranar da ikilil take aiki. Ita ma aikin ta mafi yawanci ba alheri ba, neman jalabi ba ne ba, mafi yawanci abu ne haka na yaƙi, mafi yawanci mummunan yaƙi da zaka ji wata girgizar ƙasa ko wani abu da aka yi a duniya, za ga mafi yawanci in ka bibiya za ga ranar da ikilil take aiki ne. Sannan sai akwai bulda, akwai bulda, ita ce ta 21. Bulda ita ma ka rubuta ta, ita ma tana da matsala. Bulda a ciki ba a yin sulhu a ciki. Idan ana neman aure ba a yin sulhu a ciki. Idan kuka faɗa da kai da matarka, ka je za ka nemi biko ranar da wannan take aiki bulda, ba za ka dawo da matar ba. Matar ba a wannan lokacin da ya sulhun ba zai yi ba. Idan za a cimma wata matsaya, matsayar ba za ta cimmu ba ranar da bulda wato ainihin take aiki kenan. Ita ma ba a son a sa sabon tufafi, ba a son a sa sabon mashin, wato a hau sabon mashin kenan, ma'ana a sabon mashin ko sabuwar mota a ce za a fara sa su a ranar, to ba a son a sa. Ko kuma sabon kaya ko sulhu na aure ba a yi a wannan ranar. In aka yi ma abin ba zai je da kyau ba. Mafi yawanci za ka ga ana samun matsala wajen aure, wajen in dai haɗuwa za a yi mutum biyu, kai ko ranar za ku fara kasuwanci da kai da wani, za ka ga zai wahala kasuwancin nan ya ɗore. In dai sulhu za a yi, za a ga baya yiwuwa a wa'innan ranakun. In dai ranar da bulda take aiki ne, to lallai sulhu baya yiwuwa a wannan ranar. Sannan sai akwai ta takwas. Ta takwas a jerin gwanon ita ce ta 27, ga ta wato ainihin wato a sa'adu uku biya, wannan ce, wannan ta 21, 22 da uku da huɗu da biyar. Ta 25 akwai sa'adu uku biya. Ita ma sa'adu uku biya, ita ma ba ta da kyau wajen fara abubuwa. Duk abin da ake so a cika, ita kuma wannan matsalarta, babban matsalarta ɗaya ne nan. Duk abin da aka fara baya cika. Ko gini ka fara, ko da gini ka fara, ka fara sa haƙan foundation, ranar da wannan matsalar take aiki, za ga ginin naka sai ya ɗau shekaru iya kuɗinka kuma, ko kuma ka sai da hima yana kango, ba zai gamu ba. Ko gini ka fara, ko neman aure ka fara a wannan ranar, ko wani abu ka fara dasawa a wannan ranar, za ga ba zai gamu ba. Duk abin da ka fara a wannan ranar ba zai gamu ba. Da za ka so, da za ka gwada, kana da fili guda biyu, ɗaya ga ka mai kuɗi amma wannan filin ga wannan. Ai kuna ganin mutum zai gashi mai kuɗi ne amma kuma za ka ji ya fara gini amma ya sai da kangon. Ko kuma ko da talaka ne ma Ya fara, ya fara, sai wata matsala ta sa sai ya sai da kangon. Akwai dalili ai. Wani kuma za ga ya fara ya gama, wani kuma ya fara amma kuma zai sayar. Me yasa zai sayar? To akwai dalili. Inda za ka bibiya za ga ginin ka ka fara ne a cikin sa'adu uku biya insha Allahu. Wannan bayanin haka yake. Duk abin da aka fara, ko neman ilimi ka fara a wannan ranar, za ga ilimin naka ba zai je inda kake so ba, za ka gode ba. Ko kasuwanci ka fara ranar, za ga kasuwancin naka ba zai je inda ake so ba, ba zai ɗore ba. Ranar da sa'adu uku biya take aiki. Shi tana magana akan duk abin da aka fara abin ba zai cika ba. Duk abin da aka fara abin ba zai taɓa cika ba, duk abin da aka fara ranar da sa'adu uku biya take aiki. To wayannan su ne manziloli guda takwas wanda ba su da kyau wajen aikata abubuwa kamar inda muka faɗa. Ta farko akwai nuduha, ta biyu akwai ɗabaran, ta uku akwai hana'a, ta huɗu akwai ɗarfa, ta biyar akwai ikilil, akwai ikilil, ta shida akwai bulda, ta bakwai akwai sa'adu uku biya, akwai ta takwas akwai nasara. Nasara, nasara, ita ma nasara haka take ta takwas. Nuduha ta ɗaya, ɗabaran ta biyu, hana'a ta uku, nasara ita ma haka take kamar inda muka faɗa. Ita ma nasara ba ta daga cikin kyan aure. Ita ce tana da matsala, tana da matukan matsala wajen rashin kyan aure. Ita nasara kenan. Tana da matukan matsala wajen rashin aure. Duk abin da za a kulla mutum biyu, ita ma nasara ba ta da kyau a wannan ranar. Ba aure, ba a sulhu, ba a wani kyakkyawan abu na alheri. Kai ko addu'a za ka yi ta aikin alheri, ka guji wa'annan manazil ɗin. Jalabi kake nema ko buɗi ko wani abu, ka guji wa'annan manazil guda takwas. Wa'annan su ne, mun ce akwai nuɗuha ta ɗaya, ɗabaran ta biyu, haƙa'a ta uku, nasara ta huɗu, jabha wato ainihin ɗarfa ta biyar, akwai ikilil ta shida, akwai bulda ta bakwai, akwai sa'adu uku ta takwas. Wayannan manziloli su ne wanda suke magana akan rashin kyan abubuwa. Ta, kamar yadda muka faɗa a baya, mun faɗi ya ake gane yau wace manzila ce. Yau ma za mu sake maimaitawa domin wani watakila bai gane ba. Muka ce ka tabbata ka san burjin da rana take. Wannan burji da rana take kwana 30 a ciki, to ka tabbata ka san wani burji ne. Burjin kuma ka san na nawa ne. Kamar yanzu misali, in muna so mu gane a yau Alhamis wace manzila ce take aiki, da farko za mu zo mu ɗauki burjin da rana take. Wane burji ne? Ƙausu. Tana cikin burjin ƙausu, burji ne na nawa? Na tara a jerin gwanon burjai. To ko ma nawa burji ka samu, za ka ninka shi sau biyu. Wannan shine tara. Tara sau biyu zai baka 18. 18, tara sau biyu. To sai ka zo ka ƙara ɗaya. Ka ƙara ɗaya zai baka 19. Sai ka zo ka ƙara kwanan watan wato Arabiya, watan Larabci, wata nawa ne yau? Ya yi kwana 24. 24, 24 ga 19 zai baka nan 30. Nan kuma zai baka 14. Wato 13 ko? Eh. Zai baka 44 yau, he sai ka tara ragowar zai baka 44. 44 ko ma nawa ka samu muka ce sai ka cire takwas, wato ainihin 28. Nan in ka cire 20, saura 20. Sai ka kuma cire takwas, saura 12. 12 zai baka yau wato ainihin sha, wato ainihin ragowar ga huɗu ga biyu zai baka 16. To 16 a yau sai ka ce yau a manzilar take aiki ita ce ta 16, wacce take jerin gwano kenan. Ko nawa ka samu, burjin da rana take aiki daga ɗaya zuwa burjin na nawa ne? In na ɗaya ne ka sa ɗaya, in biyu ne, to yau mun samu burji na tara ne take aiki, shine ƙausu. Tara sai ka ninka shi sau biyu, kaga sai baka 18. 18 ka zo ka ƙara ɗaya, ko nawa ka samu ana ƙara ɗaya. In ka ƙara ɗaya zai baka 19 kenan. 19 sai ka zo ka sa wato ainihin kwanan watan Arabiya, yau kwana 24. 19 ga 24 ka haɗa abin da zai baka 19 ga 24, kamar da ina muka sake lissafi. Ga 19 ga 24, nan da nan zai baka 30. Ga tara ga huɗu, nawa zai baka? Zai baka 13. Sai ka sa uku a nan, ka sako da ɗaya nan, zai baka 44 kenan. Wato 43, yau 43, sai ka cire 28 a nan. Ragowar zai baka nawa? 12. 12 ka ƙara da huɗu zai baka 16. To sai ka irga gani wacce manzila ce ta 16, ita ce Zabanan. Yau wata sai ka ce yana cikin manzilar Zabanan. Yau wata yana cikin manzilar Zabanan. Sai ka gani to ita Zabanan ɗin tana ɗaya daga cikin aikinka ko kuma yaya, tunda Zabanan ba mu faɗe ta ba, amma nan gaba za mu zo da izinin Allah mu kawo ita kuma me take aiki da shauran abubuwa. Yau dai ga guda takwas, a kiyaye su wajen aikata aikin alheri. Ta ɗaya ita ce Nuɗaha, ta biyu Ɗagwaran, ta uku Hana'a, ta huɗu Nasara, ta biyar Ɗarfa, ta shida a Ikilil, ta bakwai Bulda, ta takwas Sa'ad uku biya. Wayannan matsaloli guda takwas ka riƙe su, ba a abubuwan da muka faɗa a ciki. Idan ko aka yi abu, duk abin da ya faru kaya kai ka ja. Allah ya bayyana ilimi, idan mutum ya sani ya sani, in mutum bai sani ba bai sani ba. Kar kai shishigi a cikin abin da baka sani ba. Kafin ka fara cewa abu ƙarya ne, ka fara higa cikin ilimin tukunna domin ka gane cewa ƙarya ne. Kafin ka fara cewa ƙarya ne, ilimin ba daidai ba ne, to ka fara karatu a ciki tukunna ka gano kuskuren da ke ciki. Idan abin ƙarya ne sai ka gane. Karatun falaki ko kuma karatun taurari, wannan ilimi ne, ilimi ne wannan ya zo a cikin Alkur'ani, Allah ya yi bayaninsa, wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. Allah ya yi bayaninsa, ya zo da karatuttuka lissafe lissafe wanda ba za su dugu ba cikin yadda Allah. Ilimi ne, in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sati na gaba, karatunmu na gaba, za mu kawo manziloli su kuma da suke bayani akan wayannan, tunda korewa suke, to wane ne suke tabbatarwa, wane ne suke da kyan aure, wanne ne, wace rana ce in ka shiga wajen sarki za ka san abin da kake so, wace rana ce in ka je wajen budurwa, ko da samarinta 100 ne, insha Allah in dai ka je a wannan ranar, in dai ba akwai wani shi ma da ya je a irin wannan ranar ba, insha Allah sai ka aure ta, sai dai in yaudara ta za ka yi. Haka ko ma menene da ake nema na alheri, ko bashi, ko ma menene na alheri, insha Allah akwai ranar da ake zuwa, akwai ranar da in ka sa kaya, in ka sai mashin, sai dai ka ringa zuwa mai in Allah da ba dai ya ringa lalacewa ba, sai dai abin da ba a rasa ba. In ka sai mota, sai dai ka ringa zuwa mata mai kawai. Akwai ranar da in kai gini, in kai fara gini a wannan hakan foundation aka fara a wannan ranar, wallahi ko ba ka da kuɗi sai Allah ya kawo maka hanyar da za ka samu wannan kuɗin insha Allahu. Wassalamu alaikum.
مباركة يوقد من شجرة.